A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan gida, muna ƙara yi wa kowa fatan alkhairi. Insha Allah, kamar yadda muka saba kawo bayanai abin da ya shafi ilimin ramli, yau ma mun zo da wani sirri na musamman ko wani ilimi na musamman wanda insha Allah zai amfanar da yan uwa da yardar Ubangiji. Wannan sirri ko wannan bidiyo mun yi mai lakabi da suna "Idan aka binne asiri ko dukiya a waje, za ka gane ta wannan hanyar." Kamar yadda muka bayani shine, idan aka binne asiri ko dukiya a waje, za ka iya ganewa insha Allah ta wannan bincike da aka ta istihara a wannan ramli insha Allah. A wannan hanya da take ana bincike tana da matuƙar muhimmanci sosai. Shine idan mutum ya kasance yana tunanin kamar ya yi sabon gida koko zai je zai fara zama a wani shago koko wata kasuwa, yana da kyau ya bincika ya gane cewa wajen nan akwai wani abu da aka mai domin a cutar da shi koko babu. Saboda har kullum mutum dan adam tara yake, bai cika goma ba. Wani kana nufin da alkhairi ne, wani kuma yana nufin ka da sharri. To za a samu wani yana da ya gina gida, kafin ya tare sai ga an je gidan nasa an yi masa wani binni. Ko za ka ga mutum kasuwanci ne yake son ya fara a waje, ya je ya gina shagon sa, ko zai karɓi shagon nasa, an ji labarin zai karɓi shagon, sai a je a yi masa wani binni a wajen wanda zai iya cutar da shi. To idan aka ma mutum asiri, aka mai wannan binni, mutum bai sani ba, sai je kuma ya aika wajen. Ko ta kasuwa ce, kila an yi mata wani binni, kila dai wajen da aka zauna sai ga an je an yi wani asiri, an binne wani abu a waje, ka kai kuma baka sani ba. To irin wannan matsalolin suna da yawa. Haka mutum ina zaune a waje ma ina iya haka ne, yana zaune a waje za a iya masa binni, ma'ana kamar yana zaune a gida ko yana zaune a wajen wani kasuwanci ko wajen wani aiki ne, za a iya masa wani binni na asiri wanda aka masa sihiri wanda zai iya cutar da shi. Saboda haka ta yaya mutum zai iya ganewa an yi masa wannan abun, wanda insha Allah har in ya gane sai ya ɗauki mataki na addu'a akan lamarin? Saboda haka yana da muhimmanci kowa ya gane irin wannan bincike da ake na istihara na ramli insha Allah. Wanda bai iya ba zai sa malamai insha Allah sai su masa da yardar Ubangiji, sai gane menene matsalar, kuma sai ya dage da addu'a akan lamarin insha Allah. Wannan shine insha Allah wanda yake da wannan tunanin zai yi wannan abun na yin wannan matsala wanda abin ya shafa insha Allah. Idan ya kasance mutum yana son, ma'ana yana son ya sani, shine amsar abin shine idan kana son sanin, ma'ana kana son ka gane wannan matsalar, to insha Allah sai mutum ya gane, ya je mana ya kasance sai ya buga ƙasar ramli. Idan ya buga ƙasar ramli, idan ka tuna, ma'ana kana tunanin gida ko wani wuri, ko ma'ana ko akwai sihiri da aka binne ma a gidan, to shine sai ka zo sai ka buga ramli. Idan ka buga ramli akan hakan, ka buga ƙasa insha Allah, ka yi istihar ramli, sai ka duba ma'ana gidajen 14 da 15. Idan ka haɗa su sai ka same su. Idan ka same su sai ka haɗe su guri guda, ma'ana sai ka haɗa su ka haifi tauraro guda ɗaya kenan, tauraron gidan 15, tauraron gidan 14. Ma'ana idan bayan ka buga ƙasar kenan, sai ka duba tauraron gidan 14, kuma wani irin tauraro ne gidan huɗu, afuwan ba 14 ba, gidan huɗu da gidan 15, sai ka haɗa su. Idan ka haɗa su guri guda, kaga za su haifar maka da tauraro ɗaya. To idan suka haifar maka da tauraro ɗaya, duka wa'annan mun koyar da wasu abubuwan a baya, irin tauraron ramli da sauransu, mun koyar da wasu ilimuka a baya da mutum ko ya kamata wanda ya biye mu ya kamata a ce ya gane wa'annan abubuwa sosai. To idan mutum ya gane ya haɗa su wa'annan taurari a gidan tauraron huɗu da tauraron 15, idan ya haɗe su guri guda, ya haɗe su, kaga za su ba da tauraro guda ɗaya kenan, za su haifa tauraro guda ɗaya. To idan kaga tauraron nan guda ɗaya da suka haifa tauraro ne wanda yake dakilin tauraro ne, to ma'ana akwai sihiri a wajen ko dukiya a wajen. Idan kuma mutum abu na wajen kenan. Idan kuma mutum ya ga kariji ne, to babu komai a wajen, ba sihiri, babu wani abu da aka binne a wajen ko wasu dukiya. Sannan wani hanya kenan. Sannan wata hanyar da ake iya ƙara bi shine idan mutum ya duba, ya buga ƙasa, abin da zai kalla kawai tauraron gidan huɗu. Idan ya kalli tauraron gidan huɗu, tauraron da ya bayar shine sai ga cewa tauraron nan dakili ne. Idan dakili ne, to ba abin da komai a wajen ba. Idan kuma ya kasance kariji ne, to an binne wani abu a wajen. To wannan shine a game da wannan Allah subhanahu wataala shine yafi sani. Sannan game da bayanin dukiya da muka bayani shine kamar binne dukiya da muka bayani, idan ya kasance duka irin hanya guda ɗaya ce, zai kasance mutum kila irin masu neman dukiya haka, irin masu haƙo dinar haka, ko haƙo wasu ma'adanai a gurare, ko a daji ne, ko a wani waje ne aka musu kwatance, za su je su bincika. To suna iya bincike ta wannan ramin domin su gane, saboda suna wahala sosai, sai su daɗe suna wahala ba samu ba abin da suke nema, sai ga sun je kawai ana musu kwatance ne da ka. Amma idan kai wannan binciken ka iya gane cewa akwai a wajen, to ka san ta inda zaka fara, ka san cewa insha Allah zaka yi aiki da ƙarfinka, sai ka dage da addu'a yin abun, kuma insha Allah sai ka an samu nasara. To insha Allah wannan shine nan bayani abin da ya shafi wannan bincike da yardar Ubangiji. Sai a ƙoƙarin da Allah a gane lamarin yadda yake, kuma a dinga taimako, saboda abu ne wanda yake da muhimmanci sosai. Saboda muhimmancin shi yin irin waɗannan abubuwan, idan ka gane cewa akwai wata matsala, kaga zaka yin addu'a akan lamarin tun kafin ta same ka sosai. To insha Allah wannan kamar wani kariya ne zaka nema gurin Allah subhanahu wataala. Allah mana jagora a dukkan lamuran mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin, masha Allah.